Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal, wanda marubuciya Nana Hafsat ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hafizullah da ke kwance yana tunano shakuwarsu da Nabila da yadda ya buɗe cikinsa ya sanar da ita komai. Ya numfasa a daidai lokacin da ya tuno ranar da ya sanarwa Nabila komai. Ya ci gaba da tunano yadda suka sake ƙulla komai a tsakaninsu, yadda ta samu Nahas Cardiology Clinic. Ina Habibullah? Ya tafi yau da wuri haka? I, yana sauri. Ya manta wani file na case da zai yi defending a gida. Ok, ni ma zuwa na kenan, ya jikin naka? Ta ƙarasa faɗa tana mai janyo kujera ta zauna kamar ko da yaushe. Da sauƙi alhamdulillah. Ya fama da mu? Tab, ba wani fama. Ya haƙuri da mu dai. Duk suka yi dariya baki ɗaya. Dr. Nabila ta numfasa kafin ta ce, ai ɗan ƙaramin bincike ne akan Dalal da Habibullah. Kamar yaya? Kowanne daban-daban. Irin background check haka dai. Ita Dalal ɗin da taimakon wani likita, ko in ce uncle ɗina, na gano komai. Akwai wata center da suke wani bincike na biopsy a Madrid da ke Spain. To dai yadda ya sanar mun komai, gaskiya ba ta da matsala, tana da kirki sosai. Ga riƙon addini. Ya ce colleagues ɗinta kowa yana yabonta. Ya ce ga ƙoƙarin kula da marasa lafiya, tana da biyayya. Komai dai nata yayi, sai cikas ɗaya da ta fuskanta a kan saurayinta ne. Bai gaya min ko wane ne ba dai, amma ya ce an ce mai saurayin biye-biyen mata yake. Womanizer ne, na ƙarshe suka rabu. Bata sake kula kowa ba duk harin da samari ke mata. Kana ji? Hafizullah ya sauke numfashi yana ɗaga kai a natse ya ce, Dr. Nabila, ni ban ce ki yi binciken komai ba. Na kuma gaya miki komai ne saboda na ga kin damu da yanayin da nake ciki sosai. Kuma kin riga da kin gano komai tun kafin ma na gaya miki. Sai abin da ba a rasa ba. Dr. Nabila ta yi murmushi tana ɗaga fuskar ta, gilashin idanunta sun karɓi kalar kayan jikinta. ‘Yar gayu ce ta bugawa a jarida. Ai ba dan kai na yi ba. Na yi ne saboda na san komai. Na yi ne saboda taimaka maka don inganta lafiyar jikinka. So kawai ka saurare ni. Hafizullah ya kaɗa kai alamun to. Dr. Nabila ta ci gaba da magana cikin ƙwarewa da iya gayu. Shi kuma Habibullah ɗan uwanka. Haifar ku kawai aka yi tare kuka zo a tagwaye, amma halayenku sun bambanta da na juna. Duk da akwai wasu halayen naku da iri ɗaya ne dukkaninku ku biyun, kowanne cikinku na da hali mai kyawu. So Habibullah yadda na tattara information a kansa ta ƙarƙashin wani junior ɗin mahaifiyata ne. Saboda mahaifiyata ma lauya ce, so Habibullah mutum ne mai fara'a, kai kuma baka cika fara'a sosai ba. Sai ka saba da mutum. Yana da son mutane, kai ma haka, sai dai ba ka son ka zauna cikin mutane. Habibullah na da barkwanci da kuma tsokana, kai kuma kana da muskilanci da zurfin ciki. Yana da kirki sosai, kai ma haka. An ce baya ƙyamatar mutane, kai ma haka. Sai dai shi baya ɓoye damuwa ko kaɗan. Kai kuma damuwar waninka ma taka ce. Yana nuna son abu a fili, kai kuma kana yi a sirrance. Yana da magana sosai, kai kuma baka da magana gaba ɗaya. Sai ka saba da mutum, kakan iya jefa kalma ɗaya biyu ka yi shiru. An ce yana da tsoron Allah sosai kuma yana da tsayawa a kan gaskiya. Duk shari'ar da yake karewa ma kusan kan marayu ne da haƙƙinsu. Kamar kai dai, kana da ibada sosai, shi ma ya faɗa. Ni ma kuma na sani, na gani kuma a wajenka kuna da biyayya gaba ɗayanku wallahi, sai dai al'adunku sun bambanta. Saboda ku biyun kun tashi ne kowanne a hannu daban-daban. Kusan ba ma ƙasa ɗaya ba, kowanne ya tashi bisa tasirin halayensa da kuma al'adu. Ban gama sanin komai naka ba, amma Habibullah dai yana son komai na gargajiya. Cikakken Bahaushe ne, yana son abubuwan Hausawa musamman waƙoƙin da. Na su Shata da sauransu, sai dai abu na ƙarshe dukkaninku kyawawa ne, kyanku ɗaya, ba wanda ya fi ɗan uwansa kyau. Sai dai hasken fata kaɗan da ka ɗara Habibullah. Dukkaninku so handsome. Hafizullah ya murmushi yana girgiza kai domin ƙwarai matuƙa ta ba shi dariya ƙarshen zancenta. Wato dukkanmu kyawawa ne. Dakta, kina son masu kyau, ke ma ai mai kyau ce, tabarakallah. To kana da kyau, ka daɗa da wanka, ku kam ga kyau ga tsafta ga aji ga ilimi da biyayya. Ga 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 ɗin da yawa, masha Allah. Muna godiya sosai. Duk da baka tambaye ni ba, bara na gaya maka kaɗan daga tarihina.
Yadda za mu fi fuskantar juna ko don gaba. Sunana Nabila Hashim Zikira. Ni ce babba a wajen iyayena. Sai ƙannena na biyu, Muhammad Kamal shi ne mai bi na kuma likita ne na ɓangaren kansa da tumor oncologist. Sai autarmu Nahid, ita ma likita ce tana kan ƙwarewa a kan fannin harkar mata, wato gynecologist. Sai ni da na ƙware a fannin zuciya wato cardiologist. Mu uku ne kawai a wajen iyayenmu. Mahaifiyata da mahaifina tsatsansu Cairo ne, zama ya kawo iyayensu nan. Ya zamto su da mu baki ɗaya a nan aka haife mu, daga baya muka koma Cairo da zama. Mun daɗe sosai kafin mu sake dawowa nan ɗin. Mahaifina ƙwararren likitan fannin lafiya ne, mahaifiyarmu kuma lauya ce. Wannan asibitin ne mahaifinmu ya buɗe shi ne da sunanmu mu uku. Nawa da na Nahid da kuma farkon kalmar sunansa, Nahas Cardiology Clinic. Nabila, Nahid da Hashim Zikira. Sai ɗayan asibitin mai ɗauke da haruffan sunan ƙanina da na mahaifiyarmu da kuma ƙarshen family name ɗinmu wato Kamhaz Specialist Hospital. Kamal, Halima, Sidiya, sai Z ɗin family name ɗin su mahaifina wato Zikira family. Nan asibitin iya abin da ya shafi zuciya kaɗai ake dubawa. Ɗayan asibitin kuma duk abin da ya shafi harkar lafiya muke dubawa. So ni dai am easy going, ba na barin abu a cikina sannan idan ina son abu zan faɗa kuma gaskiya ina da faɗa. Duk abin da na gani ba daidai yake ba sai na yi faɗa a kansa in dai a ƙarƙashina yake. Sai abu na biyu, ina da tambaya akan abin da ya sha min kai. Na kasa ganewa. Na uku, ina ƙoƙartawa wajen sanya mara lafiya walwala, sanin damuwarsa ko akasinta. Ina da saurin sabo da kowa, ga shi ba na son ƙazamai. Ba na son mutum mai fuska biyu da dai sauransu. Sai batun samari mu ga, an taɓa saka rana ta aka fasa saboda lokacin zan fara specializing a field ɗin physiology ne. Sai ya ce shi bai yarda na sake ƙaro wani karatu ba, ya isa haka nan. Ya fara dai kawo wasu tsarabe-tsarabe, na ce gaskiya na fasa domin tun ban shiga gidansa ba yana ƙoƙarin gindaya min sharuɗɗa kamar wanda ya haife ni. Ina ga kuma in an yi auren, kawai aka fasa. Sai shaka tafin da ke zuwa, ni gaskiya ba kowa nake kulawa ba, saboda wasu kawai 'yan ɓata lokaci ne. So Ogasa, nan na kawo ƙarshen nawa labarin. Hafizullah ya yi murmushi kafin ya ce, "Masha Allah, labari mai ƙayatarwa kenan. Babu wani gargada sai tangarɗar fasa aurenki da aka yi, Allah kuma ya sa hakan alkhairi ne. Ya baki wani mijin wanda zai so ki ya ƙaunace ki. Allahumma amin. Mu dawo maganar gaskiya, ka san me yasa na roƙe ka da ka sanar min tsakaninku da Dalal?" Hafiz ya girgiza kansa alamun a'a. Ina son kawai na daidaita tsakaninku ne. Ina son na sanarwa Habibullah zukatanku saboda ina da tabbaci akan Dalal na ƙaunar ka. Kawai dai ba za ta iya juyawa Habibullah baya ba ne saboda shi ya furta mata kuma da darajar zumuncin da ta haɗa ku. Ba sai kin ƙarasa magana ba, na gano hakan tun sanda kike bibiya ta na sanar miki, kuma idan baki manta ba na roƙe ki da ki cika min wani alƙawari. Bayan na gaya miki ko ƙwarai har na ce in dai bai saɓa addini ba. To ba komai ba ne illa faking bond love da nake son mu yi tsakanina da ke. Ai Dr. Nabila na zaune sai ta miƙe tana dafe ƙirji, wannan shine ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Sam bata ko hararo zancen da zai mata ba kenan. Ta shiga ware idanu cikin kiɗimewa da rawar murya ta ce, saboda me za mu nuna mu masoya ne? Ta yaya za mu gina soyayyar ƙarya tsakanin junanmu? Bainar jama'a kuma za su kalle mu a matsayin masoya. Ban gane ba. Hafizullah, ka sake
Ai Dr. Nabila na zaune sai ta miƙe tana dafe ƙirji. Wannan shine ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Sam bata ko hararo zancen da zai mata ba kenan. Ta shiga ware idanu cikin kiɗimewa da rawar murya ta ce, saboda me za mu nuna mu masoya ne? Ta yaya za mu gina soyayyar ƙarya tsakanin junanmu? Bainar jama'a kuma za su kalle mu a matsayin masoya. Ban gane ba Hafizullah, ka sake tunani. Alƙawari kika ɗauka dakta, kuma dole ki cika min shi. Na biyu, kin ce kina sanya zukatan marasa lafiyar ki walwala don samun farin cikin su. To ni dai ta wannan hanyar ce kaɗai za ki iya biya na.
Zan ji sassauci, zan kuma nuna godiyata a gare ki. Zan kuma ƙara tabbatarwa da tabbas ke ɗin gwarzuwar likita ce mai sadaukar da komai nata wajen ganin mara lafiyar da take dubawa ya samu walwala. Komawa ce ta zauna tana girgiza kai. Hafizullah, zancen naka ne ya yi wa zuciyata tsauri. Kar ki ji komai, duk na gama tsara komai. Da ya gama tabbatuwa yadda nake so sai mu yanke hulɗar. Dama kuma sai muna gaban su za mu nuna kawai. Don Allah kar ki ce ba za ki iya ba. Idan na fuskance ka, so kake mu nuna muna soyayya a gaban Dalal da Habibullah saboda ka sake nesanta kanka da Dalal. Domin hakan zai ƙara ƙulla tsakaninsu da Habibullah ko kai kuma ka faɗi ka mutu. To sannu Romeo, baka san hakan ba ƙaramin illata kanka za ka yi ba, saboda me? Saboda ba na son abin da zai raba tsakaninmu. Ba na son na zama silar tarwatsewar zumuncinsu. Hakan da zan yi shi ne zai sa ta haƙura da ni, ta kuma rungumi Habibullah a matsayin masoyinta. Ni za ta dinga kallo na a matsayin mara kyawun hali. A matsayin mara kyawun halina na baya da ta taɓa gani na sanda na kurɓi giya. To kai kuma fa, ka haƙura kenan? A wane matsayin kake? Na haƙura gaba ɗaya. Ina roƙon Allah ya cire min ita a raina, idan kuma ya lafa kuma zan koma Luxembourg na ɗan huta sannan na dawo insha Allah. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon shi har ya ƙarasa. Hafizullah, zuciyarka na da rauni, za ka iya daurewa. Zan iya mana dakta. Na yi haƙurin rashin mahaifiyata ma na shekaru 28. In dai hakan shi ne abin da ka yanke kake kuma so, to na amince, amma kai ne za ka warware komai ka mayar da shi yadda yake, na amince. Nan ya shiga tsara yadda komai zai kasance, ita dai Nabila na sauraron sa. Wani lokaci ta yi dariya, wani kuma ta ƙi amincewa, sai ya yi ta magiya tukun sannan take yadda. Haka suka gama tsara komai har ya zuwa ranar da zai yi kamar ya sha har ya kai zuwa ranar da ya kamar ya sha taba da giya. Dr. Nabila na ta gargaɗin kar da ya soma sha ko zuƙa. To tun daga ranar suka fara faking Doctor and patient bond of love, soyayya suke yi ta ƙarya sosai a gaban Dr. Dalal da Barista Habibullah, wanda su kansu sun yi mamakin ganin yaushe suka fara son juna har aka sallamo su daga asibiti. Abu na ta daɗuwa ya girmama har ta kai da har da kai kuɗi. Hafizullah ya ce kada Dr. Nabila ta damu, zai warware komai yadda ba zai shafe ta ba, har zuwa ranar da suka je shopping da kuma ranar da Dalal ta gan shi da taba da giya. Murmushi ya ɗan yi wanda ya fi kuka ciwo sanda ya kammala tunano yadda ya shirya komai tsakaninsa da Dr. Nabila. Ga shi dole ya nemo babban abu da zai warware hanuwar auren nasu shi da ita. Gaba ɗaya Dalal ta nemi nutsuwa ta rasa. Halayyar Hafizullah ta shaye-shaye kawai take gani a idanu. Gaba ɗaya ta cire shi a layin masu hankali da nutsuwa da yake a baya. Ta mayar da shi layin masu shaye-shaye waɗanda tarbiyya ta yi wa ƙaranci. Gaba ɗaya kuma Habibullah, gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi ta ji ko ɗan barbashin sansa ne a zuciyarta. Ta raya ta kaɗa ta yi ta ta yi ta kasa. Fatanta kawai Allah ya ba ta haƙuri da danganar auren Habibullah. Tana zaune ta rabka uban tagumi madaidaici. Madaidaicin akwati ne a gabanta, ga kayan nan ta fara shiryawa ta tsaya. Haka Ummi ta kwankwasa ƙofar ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Hayati. Na'am Ummi, a har yanzu baki kammala shirya kayan ba? Shiryawa nake Ummi. Ta janye tagumin tana ci gaba da ninke kayan da take jerawa. Neman waje Ummu ta zauna tana kallon tilan ‘yar tata. Hayati. Na'am Ummi. Me yasa kike son tauyewa kanki haƙƙi ne? Ashe har yanzu ba za ki buɗe baki ki sanar min damuwarki ba? Halin da a baya ba naki ba ne? Menene na tsirarsa yanzu? Haba Hayati, babu komai. Ba kya son Habibullah ko? Na sani, kar ki ɓoye min. A baya na fara tunanin kin kamu da sansa, sai daga baya na gano barkwancinsa ne ke sa ki dariya idan kuna tare. Saboda haka kina da haƙƙi a kaina. A matsayina na mahaifiyarki ba na son na aurar da ke ga wanda ba kya so. Ba zan tauye miki haƙƙi ba Hayati. Ke kaɗai Allah ya azurta ni da ita, don haka ba zan so na aurar da ke ni na huta ke ki shiga wahala ba. Abin da ba ka so tun farko ba zai kwanta maka ba, domin shaƙuwa ce kawai a tsakaninku.
Ni yanzu zan samu Alhaji mu yi magana ta fuskanta. Babu ruwanki a ciki. Dalatu ta shiga jujjuya kai tana riƙo hannun Ummi. Hawaye suka shiga 'yar tsere a fuskarta. Ummi, kar ki same shi. Allah zan aure Habibullah, na amince zan aure shi. Ai tun farko kuma zan zauna ba zan baki kunya ba. Ummi, insha Allahu na amince zan aure shi. Dan Allah kar ki samu baba da magana. Ummi ta sauke ajiyar zuciya tana mai janyo ta zuwa jikinta. Shikenan, Allah ya baku zaman lafiya. Ya sa a yi komai lafiya a kammala bikin nan lafiya. Dama ba na so a takura wa rayuwarki ne, amma tun da kin ji kin amince shikenan. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amin. Adil ɗin kuwa ya turo miki address ɗin? Ya turo. Da dai yana ta fushi, Adil kenan. Allah bai yi za ki aure shi ba, Allah ya zaɓa masa wata ta gari. To amin dai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.